Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. In dai ka tsaya ka saurari bidiyon nan da kyau, to aƙalla za ka samu $40, wanda yake daidai da kusan ₦55,000 a kuɗin Najeriya. So wanda yake kan YouTube, zan ajiye link a description da kuma comment na wannan bidiyon. Wanda suke kan Telegram da kuma WhatsApp, directly zan ajiye link a tare da wannan bidiyon. Za ka iya copy ka zo ka yi pasting a browser, sannan kuma za ka iya dannawa, automatic zai kawo ka cikin browser da ke kan wayanka. Specifically, in son samu ne, ku yi amfani da Chrome browser. So da ka shigo cikin dashboard ɗin interface, akwai inda ya sa play a nan saman nan, shi za ka yi hitting. Kana hitting play ɗin nan, zai baka options guda biyu. Za ka sake danna play, wato option na login ko kuma register. So tunda kai sabo ne, za ka hitting register a nan ɗin nan. In ka danna, abin da ake bukata wannan username, za ka zaɓi suna ne wanda ma misali Mega. Sai ka sa nan kuma email, za ka sa email address naka ne nan, sai ka sa password, sai ka hitting create an account. Kana danna create account, za su tura maka verification link a cikin email. Kawai za ka je ka danna, kana dannawa automatic zai ce ma verified. Sai ka dawo ka danna login, sai ka yi amfani a nan ɗinnan ka sa username ko email address wanda ka yi amfani da shi nan, sai ka sa password, sai ka danna login, automatic zai kai ka cikin dashboard. So daga zaran ka shigo cikin dashboard, a nan ƙasan nan kun ga wannan layin, kowanne yana da matuƙar amfani kuma zan muku bayani ɗaya bayan ɗaya. Bari na fara da wannan na farkon, wato map. Abin da za ka yi a map, gashi wannan nan, kun ga map nan, in ka danna nan automatic zai baka dama ka yi allow na location permission. To nan hunt nan, in ka danna nan ake dannawa, wannan abu mai alaman kwaɗon nan shi za ka na dannawa. To in kana danna shi suna baka XP, sannan based on yawan XP ɗin da suka baka za su baka USDT in return. Wannan shine XP ɗin da ka tara a nan zai nuna, sannan kuma yanayin USD amount shi kuma zai zo nan wallet ne, zai zauna a cikin wallet naka, wanda za ka iya withdrawal nashi nan take ya shiga cikin exchange naka. Amma kafin nan bari mu gama da sauran. To nan hunt a takaice za ka yi shi unlimited, babu zancen lokaci, duk lokacin da kake so za ka yi ta tapping, za su na baka wannan XP ɗin, sannan kuma suna baka USDT in return. So wannan yana da amfani biyu. Na farko shine zai uplifting naka a leaderboard. Yanzu akwai kwana 4 ya rage da awa 12 kafin a gama wannan event ɗin, wanda duk yake top 100, ƙarancin abin da zai samu shine $40 kamar yadda na faɗa muku. Za mu je zuwa. So a nan ɗin kuma in ka danna progress, based on daily task da kai, akwai XP da suke bayarwa. To wannan XP ɗin suna yi suna baka automatic nan ɗin kamar yadda ya nuna good nan yana nuna good, za su baka dama kai claiming trace, wato wannan XP da suke bayarwa har zuwa unlimited. Gashi nan, wannan shine day 1, wannan day 2, wannan day 3, wannan day 4. Sannan kowace rana akwai yawan XP ɗin da za ka yi claiming, wanda shi ma zai uplink naka zuwa leaderboard. Amma kafin nan, a nan saman nan inda aka sa free ɗin nan, zaka danna open. To in ka buɗe shi shine zaka bara free vault already open. Kun ga sun ce mun na riga da na buɗe shi. To in ka copy, in ka buɗe shi ne streak naka na kwanaki zai na tafiya ba tare da tangarɗa ba. In ka zo nan kuma inda aka sa stash, wannan wasu NFTs ne, kun dai sani, common, rare da epic da kuma legendary. To kowanne a nan zaka shiga ne, amma dai a yanzu bai fara aiki ba. Ya danganta da yanayin USDT amount da kake da shi ne a wallet naka. In ka je gaba kuma nan mission, wannan su ne task da ake. To wannan shine abin da ya fi komai muhimmanci wanda ya kamata ku yi concentrating a kai. In ka shigo cikin mission ɗin, abin da ake bukata na farko, zaka iya installing app. In kana so zaka danna install, sai ka hitting install, automatic zai installing akan Chrome. Kun ga yana danna installing. So yana installing, automatic zai baka dama kai login ta cikin application ɗin, ba sai ka sake sabon login ba. A nan ɗinnan in ka ja sama, kun gani installing yana gama install, in ka danna kan shi automatic zai riga da ya shige. So na retweet za ka yi, akwai inda zai baka dama ka yi connecting Twitter account. In kai tweet, in kai connecting, kun ga nan daily ake, duk rana ne, wannan 100 trace, wannan 100, wannan 100, wannan 100. To a iya wannan in ka yi kaɗan buga game kaɗan, za ka shiga cikin top 100 a leaderboard, wanda in an gama za ka samu $40, wanda yake daidai da ₦50,000 da wani abu. Kun ga app ɗin ya riga da ya buɗe, bari mu shiga cikin tunda komai yake, sai mu ƙarasa a cikin app ɗin. To in ka shiga shine wannan yanayin yadda logo nasu yake da komai da komai.
Zai ɗan yi loading kaɗan, ba zai ɗauki wani dogon lokaci ba sai danna. To kawai in ka danna play, kana danna play now, next, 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 kawai shikenan, automatic za ku ga ya dawo da ku cikin dashboard naku. So muna nan mission, wannan task ɗin daily ake, kullum da safe in ka tashi ko daga ƙarfe 12 na dare ya wuce, duk zaka zo ka yi su, kullum suna refreshing ne. Sannan in dai ka tsaya kana yi na tsawon kwana 3 nan, guarantee zaka shiga cikin top 100 leaderboard. Dalilin da yasa na faɗa muku shine in ka zo nan rank shine inda leaderboard yake. To anan ɗin nan dai ga top 1 wanda zai samu kyautan $2000. Sannan za a gama ne nan da kwana 3 kamar yadda na faɗa muku da awa 12 masu zuwa. Total amount da za su yi rewarding shine $10,000. To gashi nan in ka zo ƙasa kai ta scrolling, ga nan kowa da leaderboard nasa. Kun gani yanzu na yi ƙasa ma ina number 11, $120 prize. Yanzu ko a haka na tsaya ina da $120, in sun gama kusan 200K kenan a kuɗin Nigeria, abin shi ma 180K. Kun ga kuɗi ne mai lafiya ga wanda suke da community mai ƙarfi kenan. So in kai scrolling all the way down, ko ba wanda za ka yi inviting, in ka duba a nan ƙasar nan wanda yake na 100 nan ƙasa zuwa gidan 17 ne. To a iya mission ɗinan za ka yi task ɗin da in ka auna, in ka lissafa su gaba ɗaya, 100 100 200 sun kai guda 1,000 da wani abu. So in ka haɗa ka zo gun map ɗin nan ka ɗan yi kacin wannan hunt ɗin, kai hunting, at least za ka zo top 100 a iya yau kenan. Sannan kuma in ka tsaya consistently, baka garantin cewa za ka fito a cikin top 50. Sannan ban ce muku ku yi self referral ba, saboda gaskiya za a iya samun matsala. A nan saman nan kuma shine XP naka gaba ɗaya da kake, saboda irin wannan an taɓa yin self referral kuma aka zo duk wanda ya self referral ba su bashi ba, sai dai wanda ya amfani da Island, ISLAND, wanda ya saba aiki da ita yana destroy permanently. Wannan ba wani issue, zai riga da yayi gaskiya, ba za su yi detecting naka ba. Sannan kuma wallet, in ka zo nan wallet, a nan zaka ga XP naka. To wannan trace din na farko bayarwa da za su bayar a leaderboard bayan an gama event ɗin na $40 zuwa sama. Sannan wannan ɗinan a nan swap ɗinan za ka iya swapping nashi a lokacin da suka yi TGE, wato lokacin da suka yi, ba su dai su faɗi rana ba, amma ba ma tunanin za su jima. Wannan kuma shine amount of USDT da ka tara wanda za ka iya withdrawal nashi nan take. A yanzu dai haka currently suna gyara ne, ɗazunan ma sai da ya buɗe min na yi withdraw saboda kuɗin bayawa ne ban yi withdraw ba. Sannan minimum withdrawal shine just $0.1. $0.1 shine minimum withdrawal a nan. Za ka cire shi automatic ya shiga cikin wallet naka. Suna amfani da blockchain ne, ba wai manual review ba. Da haka in dai kai withdrawing ko sunan kuɗin ka ya sauka baki wakala. So in ka da wannan profile, in ka hitting profile, to anan ɗinan dukkan wani event naka shine yake nuna ma. Anan kuma shine inda zaka copy link naka kai inviting friends. In friend naka, dukkan wani activity na friend naka na dollar da ya earning, kana da 5%. Sannan ga yawan mutanen da kai inviting a nan zai nuna. Shi kuma wani XP wanda kai inviting za kana da 20% na abin da suke da shi. Misali in mutum ya samu 100, za ka samu 20, amma ba daga cikin nasa za a ɗiba ba, kai ma dai za a baka ne ko da ba ka yi amfani da, ko da ka yi amfani da code wani ko baka yi da na wani ba, ba abin da za a ɗiba a naka. Wannan shine. Sai anan kuma in ka duba wannan notification ɗin nan, domin a baka daman yin withdrawal dole sai ka zama notification ya zama open anan ɗin ya zama on, ka buɗe shi. In ba haka ba, ko da sun buɗe withdrawal, withdrawal naka ba zai taɓa dropping ba. So wannan a taƙaice shine da zaka bi ka samu akalla $40 nan da kwana 4 akan wannan update ɗin. Wannan shi na leaderboard. Stay vigilant, ku tsaya kuna kalla da kyau. Kun gan shi, kun ga yanayin leaderboard. Sai ka zo kana dubawa a nan automatic. A nan ɗin in ka tsaya za su na nuna ma position naka a nan ɗin. Kun ga wannan shine position ɗina. So be very vigilant, akalla kar ka je ƙasa da top 70. In dai kana yin task ko baka inviting kowa ba, insha Allah you will be good to go, kuma za ka samu wannan kuɗaɗen. Sai dai in ce Allah ya dafa mana, Allah ya ba mu nasara.